One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Barkanmu da warhaka jama'a masu kallonmu da sauraro. Sunana Adam M. Ibrahim, wanda aka fi sani da Real Dexter. A yau 14 ga watan Fabrairu, wato mun fito ne Babangida Square domin ba wa idonmu abinci, mu yi interview wa masoya daban-daban, saboda yau 14 ga watan Fabrairu, kamar yadda na faɗa, rana ta masoya na duk duniya. So kowane masoyi da masoyiyarsa sukan fito su nuna junansu ƙauna. To za mu shiga mu ba wa idonmu abinci, wato mu yi interview da masoya ɗaya bayan ɗaya. Ku biyo mu mu je zuwa. Me sunan mutumin nan?
Sunana Abdullahi Sa'id, wanda aka fi sani da Mai Hadisai.
Ok, me ya kawo ka wannan funfair na Valentine's?
Ni babban abin da ya kawo ni shine shi da yau ne ranar mu na masoya, masu su hira da 'yan mata kaza da kaza da kaza. Kaga yau ɗin nan rana ne wanda aka yi shi, wanda aka ware shi a duniya, wanda ake yi ne, wanda rana ne wanda aka ware na masoya. To na zo ne nima a matsayina na babban masoyi da mabudurwa na soyayyen da muke yana. Abin da ya kawo ni kenan, na zo nan wurin ne kawai a cikin ina cikin farin ciki sanadiyan wannan rana, rana tamu ne na masu masoya.
Ok, to sai kuma ya kasance na gan kai kaɗai, masoyiyar taka kuma ina take?
Yawwa, abin da ya saka ganin ni kaɗai a yanzu a nan wurin, sakamakon an yi abin da a fara shi ƙarfe 4 ne. To ƙarfe 4 da yanzu muna tare da ita a nan wurin, amma yanzu kaga mangariba yayi sai ta fara gaba, sai ni ma yanzu nake son an gama yanzu sai in tafi gida. Abin da ya jinkiri kenan.
Lallai ka nuna mana kuɗin masoya ne, kana son ta ka tura ta gida. To Allah ba ku sa'a.
Amin.
Yawwa, to barkan mu dai da warhaka. Sai dai kuma gashi mun ga fuskan ki a rufe. Kina da saurayin ma kuwa?
A'a.
A'a. To shi kuma wannan na gefen naki waye shi?
Ƙanina ne.
Ok, kanin ki ne. To ke zo fuskan ki a rufe, me dalilin haka?
Haka kawai.
To haka kawai. To kina neman saurayin ne ko kina da shi?
I don't know, sabili da no time for love.
Eh, na gode miki, Allah.
Sunana Alamin, ana kira da Junior Vitamin C.
Me ya kawo ka wannan taro na funfair?
Eto na zo ne don nishaɗi da dan jin daɗi haka na soyayya.
Na soyayya, wato Valentine's.
Yes.
So ka zo soyayya da kai kaɗai kenan, ban ga masoyiyar taka ba.
Eh wallahi an samu akasi, masoyiya na ta tafi makaranta, to bata dawo da wuri ba balle har ta shirya ta yi waya, sai sa kawai sai na taho tare. Amma na yi booking, na siya mata abubuwa don in kai mata ita ma ta ci ta ji daɗi.
Ok, that's mean bara ka nemi wata sabuwa ba kenan a wannan.
A'a, ita kaɗanta ne, ita kaɗanta ne.
To shikenan, mun gode, mun gode, mun gode. Me sunan gayan namu?
Sunana Usman.
To me ya kawo ka nan?
Na zo nan ne domin na nuna farin ciki na.
Ka nuna farin cikin ka na ranar masoya kenan.
Eh, na.
So kuma na ganka kai kaɗai, masoyiyar taka fa?
Gaskiya masoyiyata tana gida.
To.
Abin da yasa kun ban zo da ita ba, ta ce in jira ta da ta zo da kanta ne domin mu gana.
To amma kana ganin ba wanda zai maka babakere a hanya?
Gaskiya babu.
Ka yadda da kanka kenan?
Na yadda da kaina.
To me sunan masoyiyar taka?
Sunan masoyiyata Aisha.
To ina bin ka bashi, an jima kafin a gama wannan event ɗin da aka kawo mana ita mu tattauna mu ji daga bakinta.
In Allah yadda.
To mun gode.
Yawa.
Barkan ki dai da warhaka, da mu so mu san sunan naki.
Sunana Fatima Sani Alami.
Ya yi kyau, to me ya kawo ki wannan taro na Funfair?
Eh, wallahi abin da ya kawo ni shine ina nuna farin ciki na ne.
To kin zo kina nuna farin cikin ki, sai dai kuma na ga kin zo da ƙawarki. To masoyin fa?
Eh, na zo da masoyina ma, yana kusa da ni.
Yana kusa da ke, to shikenan, da mu ji daga bakin shi mu ji ya haɗin naku yake. To barkanka masoyi, me sunan naka?
Sunana Abubakar Babangida.
Ya yi kyau, wannan da take gefen taka masoyiyarka ce?
Ai wannan ta mafi masoyiya a wajena, matana ne da izinin Allah.
Gaskiya ne. To kun zo wannan taro na Funfair a matsayin yau ranar masoya ne? Zan so in san akwai wani tanadin da ka mata ne ko kuma kawai tanadi ne na soyayya zalla?
Gaskiya wannan waje da na zo shi ba wani tanadi soyayya zalla ba ne, watan soyayya ne amma da nufin Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi na aure a tsakanin da ita. Amma gaskiya wannan rana ba ta manta da shi, domin wannan rana rana ne da farin ciki a waje na sosai sosai, kuma ina don Allah bani da masoyiya na a cikin irin kowane hali ne.
Amin amin, Allah ya ƙara muku danƙon soyayya.
Amin summa amin.
To mun gode.
Yau sai an zo.
To za mu so mu san sunan Romeo nan.
Ok, tam sunana Usain Ladan, wanda aka fi sani da Ɗabiru.
Ok, to ga kanan dai ga masoyiyarka, ido ya nuna mana mun shaida ga ka ga masoyiyarka. To me ya kawo ku wannan taro?
Eh, to wannan taro ne dai wanda ake ce masa Valentine, ranar masoya, wanda kowa da kowa ya san da ita. Har ga Allah wannan rana dai ta masoya da ake ce mata Valentine, kowa yana farin ciki. Kamar yadda dai ka ga mu maza da mata mun cika nan wajen, kowa yana gwada soyayyarsa ga masoyiyansa. Har ga Allah muna jin farin ciki sosai.
To ya yi kyau. To sai dai masoyiyar naka kaman ba ta magana, kunya ya mata yawa. Da mu so kai ka gaya mana sunan nata.
Eh, to ba wai kunya ba ne mata yawa, kuma hakan ne kunyan ne mata yawa. Abin da yasa nace ba wai kunya ba ne mata yawa, ka san an ce idon jama'a haka ne, amma kuma to ban ne san me ana ta yin magana wani.
Ko da ki dan ce wani abu dai, ki dan ce wa saurayinki masoyinki wani abu dai ko abu ɗaya.
Ina farin ciki da wannan rana ta masoya.
To ta ce tana farin cikin wannan rana. Ko tambaya ɗaya nake so in miki, kina son shi ko ba kya son shi?
Ina son shi.
To alhamdulillah, ka ji da kunnen.
Eh, gaskiya na ji farin cikin da bare misaltu bai dai ka ji shi a iya zuciyanka, domin da dai misaltu da na kwatanta ma shi ko da kaɗan ne.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya na gode.
A kamar yadda take yau ranar Valentine's, wato rana ta masoya, daga ganin ka dai na san kai ma wani masoyin ne, amma kafin dai mu je ko ina, me sunan jarumin namu?
Sunana Khalid Ahmed Muhammad daga garin Bauchi.
To me da ka tofa albarkacin bakinka a game da wannan rana ta masoya, wato 14 ga watan Fabrairu?
14 ga watan Fabrairu rana ne da ake da su watan masu soyayya suke nuna farin cikinsu ga junansu. So gaskiya zan ce maka babban rana ne da mafi yawancin youth sun ɗauke shi as one of the most hideous day in their life.
To na ga kaman kana ɗan ware kanka kana cewa youth suna suna suna, to kai ɗin masoyiyar taka fa?
Eh, masoyiyar tawa ga tana tare da ni ai.
To a taƙaice dai kai ɗaya ne daga kai sai ni, ban ga kuma wata mace ba, waye?
Ga tana ai ni bani da masoyan da ya fi wannan.
Carbin kenan?
Yi mana carbi, sai kuma salatin Annabi.
Allahu Akbar. To ko da ka ɗan mini ƙarin bayani akan ita ce kawai masoyiyar taka?
Eh to saboda gaskiya na yi soyayya matuƙa, na yi soyayya matuƙa, su kuma mata suna ta cin amana na, sai sa na ga cewa gwanda in koma ga Allah, in kama Allah Maɗaukakin Sarki, in kuma kama salatin Manzon Allah. Saboda ina tunanin shine kawai hanyar da zai fidda ni. Don na yi soyayya, na yi soyayya, babu riba.
To gaskiya ne.
Riƙe salatin manzo da sauransu, abubuwan addini yana da kyau. Amma kana ganin ai an ce bara haɗu a zama ɗaya ba, ko ba haka ba? So kana ganin bara ka jarraba ba, ko ka yi aure ne?
A ni wallahi ban yi aure ba har yanzu.
To kaɗan jarraba, a shawarce na kenan. Ka jarraba mu gani ko za ka ci nasara.
To gaskiya shawarin ka shawari mai kyau ne. A baya an yi ta ce min ka jarraba, ina jarrabawa kuma ba ni ganin riba. So ni kawai a cikin raina ina yin kallo duk mata ɗaya ne kuma haka suke. So ba ni tunanin kuma za su iya canzawa.
To sai dai kuma zan so in tambaye ka me ya kawo ka nan, tunda na ga nan guri taro na masoya ake yi.
Eh to, ka san a kowane ƙarni, ko kuma in ce maka kowane mutum, za ka ga wani yana tuna wani rana a matsayin ranar farin ciki, wani kuma a matsayin ranar bakin ciki. So dalilin da ya sa ka ga na zo nan ne in tuna domin shine ranar da muka haɗu da wata yarinyar da na so ta matuƙa, wanda daga baya ta zo ta yi betraying ɗina, wanda ya yi mun zafi, ya yi mun zafi, na yi baƙin ciki matuƙa. Sai sa nake zuwa wannan wajen a duk ranar 14 ga watan biyu domin in ƙara Yawa yawa, ka fahimci.
Tana baya kenan. To shikenan. To jama'a, mutane kala-kala, kun ji daga bakin Kadid Ahmad Muhammad. To ku ci gaba da bin shirye-shiryenmu kuma ku mana subscribing, ku danna ƙararrawa a wannan channel namu mai suna One Arewa TV. Mun gode.